A taƙaice ittifaka dai malamai, ko da idan aka duba fatawa na Lajnatu Da'ima a hadisin din duka da 'yan ittifaqi, babu laifin mutum zai yi shafa akan sos ɗinsa, babu laifi. Kamar na gaya mana a farko, ni ina daga cikin wanda ba su yi shafa akan sos ba, amma komai da fahimta, in ka fahimta to dole kamar fahimta ta ka bi inda aka fi fahimta. Ina fata na fahimta. To wannan kenan. Babu da ke magana yin shafa akan kufi. حدثنا أصبغ بن فرج المصري عن ابن وهب قال حدثني عمرو قال عمرو بن حارث يوا قال يشي حدثنا أبو النضر عن أبي سلمة بن عبد الرحمن عن عبد الله بن عمر عن سعد بن أبي وقاص عن النبي صلى الله عليه وسلم. Shi Sa'd ibn Abi Waqqas ya ce daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam annahu cewa shi alaihi salatu wa salam masaha yayi shafa alal khuffaini akan kufofinsa guda biyu. Wa anna Abdullah ibn Umar sa'ala Umar an dhalik. Annahu shi Sa'd ibn Abi Waqqas shi masa yayi shafa ne akan kufofinsa. Shi Sa'd ibn Abi Waqqas shi ne ya shafa ba Annabi ba. Sannan wa anna Abdullahi ibn Umar, Abdullahi Ibn Umar lokacin kuma yana Iraki, don shi Sa'd ibn Abi Waqqas ya yi gwamna Iraki. To shi Abdullahi Ibn Umar ya je ya gani ya yi shafa akan hufinsa. Sala Umar an dhalik, sai tambayi Umar, saboda shi din bai san da abu ba. Misali kamar yanzu hadisin nan ba kowanne ba ne muka sani mu ba. Dan ta yi wa kawo hadisi da ban san da shi ba ko ba ku san da shi ba, kaga wannan ka lokacin su kenan ba. To shi yana ya rayu da Annabi amma bai san ana shafa akan kufi ba, shi Abdullahi Ibn Umar. Fa qala, da ya tambayi babansa Umar sai ya ce masa na'am, haka yake. Idza haddathaka shay'an Sa'ad an Nabi sallallahu alaihi wasallam fala tas'al anhu ghayrahu. Ka duba batabar da kake wani da mutum. Umar ya ce masa idan Sa'ad ya gaya maka wani abu daga labarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, to kar ma ka tambayi wani, saboda ya san Sa'ad ba zai yi ƙarya ba. Wa qala Musa ibn Uqbata, shi ma haka Musa shi ma ke fara barakatai shafa akan sos babu laifi. Akhbarani Abu Nadari anna Aba Salmata akhbarahu, ya bashi labari, anna Sa'dan haddathahu, lalle Sa'ad ya bashi labari, fakala ya ce Umar li Abdullahi nawa. Umar ya gaya wa ɗansa Abdullahi ko ce wannan magana ce maka ce masa idan haddathaka shay'an Sa'ad an Nabi, in Sa'ad ya gaya maka wani abu daga Annabi, to kar ka tambayi kowa. Saboda menene? Saboda gaskiyansa da lamarinsa. Don haka wannan ya nuna mana babu laifin safa akan kufofi guda biyu, shine ake fasata shi da sos ko da wani sos. Muddi idan ya cika sharaɗin na kufi, to babu laifi, za a iya yin shi shafa a kansa. حدثنا عمرو بن خالد الحراني قال حدثنا الليث أيا بن سعيد عن سعد بن إبراهيم عن نافع بن جبير عن عروة بن المغيرة عن أبيه مغيرة بن شعبة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Daga shi Mughira ibn Shuba, shi kuma daga ma'aiki alaihi salatu wasalam na cewa shi kharaja li hajati masallama, ya fito don biyan bukatansa a yaƙin Tabuka a bayan sallan asuba. Fattaba'ahu Mughira, Mughira sai ya bi shi bi idawatin, da salka, fiha a cikin wani ruwa. Idawa jaka da kai yin ta da fata, shi ne kidansa da idawa, shi ne salka. Fiha wani akwai ruwa. Fasabba alaihi, sai ya kura ruwa akai. Hina faraga, yayin da ya gama, min hajati, daga biyan bukatarsa. Fatawadda, yayi alwala, sannan wa masa, yayi shafa alal kufa da kuma kufa guda biyu. Dan abin da ake buƙata kenan. A ƙarshe da ake shafa akan fida sun samu, sai ka je ka biya bukatanka, ka gama tsarki, ka zo ka yi alwala, ka saka shi. To idan wata sallah ta zo, to ba sai ka cire shi ba. In ka yi alwala sai ka shafa a kansa. Ina fata na fahimta. Sai dai yanayin shafan ne aka samu saɓani. Yadda ya zo a hadisi, a shafa ne a sama kawai, hadisi ingantacce kenan. Amma kuma wasu hadisai da ya zo ana shafan sama da ƙasa, wadda Malikiya suka ɗauko, duka wannan babu laifi a kansa. Amma sai na alaiki cewa law kana addinu bi ra'ayi, da addini ana yin sa da ra'ayinka ne kawai, da shafan kasan kufin ya fi akan samansa. Shi alike naka suka rabu su suka tafi. To amma ko su hadisai masu rauni wanda idan aka haɗa su, wasu malai suka ce suna samun ƙarfi da juna.
Shi yasa Malikiya suka yi amfani da su wajen zaka yi shafa sama da ƙasa. Amma idan kai shafan saman kaɗai babu laifi, ba kai laifi ba. Idan kai sama da ƙasa ba duka ba kai laifi ba. Ina fata na fahimta ko? To wannan kenan. حدثنا أبو نعيم قال حدثنا شيبان عن يحيى عن أبي سلمة عن جعفر بن عمرو بن أمية الضمري أن أباه أخبره، babansa ya bashi labari annahu cewa shi ra'an nabiyya sallallahu alaihi wasallam, ya ga annabi sallallahu alaihi wasallama yamsahu yana shafa alal khuffaini akan kufofinsa guda biyu. Daga wanda yana ƙara ƙarfafa mana sallama yana yin shafa akan kufofi, to babu laifin mutum yin shafa akan kufofinsa ne. Wa tabahu Harb ibn Shaddad wa Abana ibn Yahya, duk sun bi shi akan wannan. Wannan shine mutaba'atul qasira, wanda shi kuma kamar da na gaya mana, idan ba musalolin mutum ya karanta shi ba, ba za ka iya gane mutaba wane ya bi wane ya bi wane, wane ya bi wane. حدثنا عبدان قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا الأوزاعي عن يحيى عن أبي سلمة عن جعفر بن عمرو عن أبيه daga babansa kala ya ce رأيت النبي صلى الله عليه وسلم، na ga annabi sallallahu alaihi wasallam yamsahu yana yin shafa ala imamati akan rawaninsa wa khuffaihi da kufofinsa, ma'ana wajen alwala. In yayi alwala yana shafa ne akan rawaninsa. Wasu suka ce a'a, yana shafa ne a goshin sannan sai ya hada da shi rawanin. Duk wanda ka ɗauka babu laifi a kansa. Wa tabatan Ma'mar an Yahya an Abi Salmata an Amri qala ya ce ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, shi ma da ya kawo wannan labari. Babun idza adkhala rijlaihi wa huma tahiratani. Babi da ke magana idan mutum ya saka kafofinsa guda biyu a cikin kufi suna da tsarki, sannan sai wani sallah ya gabato, sai ka cire ka wanke ko kuma a'a, shi ne za mu duba yanzu. حدثنا أبو نعيم قال حدثنا زكريا عن عامر عن عروة بن المغيرة عن أبيه daga baban Mughira ibn Shu'ba قال كنت مع النبي صلى الله عليه وسلم في سفر. Ban gushe ba ko kuma na kasance ina tare da sallallahu alaihi wasallama a cikin tafiya. Fa ahwaitu, sai na durkusa ko kuma sai na sulmaya li anzi'a khuffaihi don in cire masa kufofinsa. Ma'ana ya ga Annabi sallama yana alwala, shi ma a yaƙin Tabukan ne. Da ga annabi yana alwala sai ya sunkuya don ya cire wa annabi sallama kufofinsa saboda annabi ya wanke kafansa. Fa kama sallah yake ce masa da'ahuma, ka bar su, fa inni ni adkhaltuhuma, na saka su ne suna da tsarki. Annabi sallama sai ya shafa a kansu. To kaga kenan kamar yadda na gaya mana a farko, in dai sharadin sa in kai alwala cikakke ka saka hufin ka, misali kamar yanzu sai sallar isha ya zo zaka sake alwala, to ba sai ka cire su ba, sai ka shafa a kansu. To wannan ne. Babun man lam yatawadda min lahmi shatin wa sawiq. Babu da ke magana wanda bai yi alwala ba saboda ya ci naman ƙaramin dabba wa sawiq ko kuma soyayyen gari. Asalin sawiq, Laraba suna hada alkama, wato da dangin irin su alkama, sai su soya waje ɗaya. Idan suka tashi sai su saka ruwa, sai su yi amma kamar yadda ake amfani da garin kwaki. To suna wannan. To shine menene hukuncinsa wanda ya ci irin wannan bai wanke kafansa ba? To shatu kuma abinda dabbobi guda biyu ake nufi da shatu, ƙananan dabbobi guda biyu. Akuya ko tinkiya ko raguna, su ne ake nufi da shatu, ƙananan dabbobi. Don su suna da sunan su a ce ma'azu da danu. In ka ce ma'azu to ya zama akuyoyi ne, danu kuma ya tinkiyoyi ko raguna su shiga ciki. To kaga idan aka ce shatu la shatu, to duk wani ƙaramin dabba da irin wanda suke da kafa huɗu to sun shiga ciki. حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن زيد بن أسلم عن عطاء بن يسار عن عبد الله بن عباس أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أكل، lalle ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ci wato katifa shatin, wato kafaɗan dabba, ƙaramin dabba. Summa salla, sannan yayi sallah, bai sake alwala ba, wala mai tawadda. Kaga wanda yake nuna mana ko nama da kuma da ka kurkure bakin ka, wannan babu laifi a kansa. حدثني يحيى بن بكير قال حدثنا الليث بن عقيل عن ابن شهاب قال أخبرني جعفر بن عمرو بن أمية أن أباه أخبره أنه cewa shi ra'a السماء sallama yahtazzu, ya yanke min katafi shatin, wato da kafaɗan dabba, yahtazzu, asalin yahtazzu mummotsawa ne, tahtazzu ka annaha jannun ko an ga maciji tana mummotsawa.
Ko ga wannan motsawa ne. Ita kalma kullum muna magana, duk inda kalman ta zo, akwai wasu kalmomi muna magana kullum su ba sa iya fasarta kansu, abin da yake gaba ko baya shi yake fasarta su. To wannan magana ce, asalin yahtazzu motsawa ne, to nan kuma yankewa ne ake nufi. Ka gani, shi yasa a ce Larabci ta fi kowane a ce yalwatattun kalmomi. Duk inda ka saka kalmar, to ta iya ta canja ma'ana. Yanzu ba za ka ce yahtazzu yana mummotsa kafaɗan ƙaramin dabba ba. Yahtazzu asali ya riga ya yanke kafaɗar dabba yana ci, ya riga ya gama yankewa. To za ka kaga in ka zo ka taka ɓangaren dabbobi ba shine motsawa. Ta tazu dabban tana mummotsawa, tana mummotsawa. To amma idan kuma ka ɗauko wajen ɓangaren abun yanka, nan ma yana iya ɗauka. To don haka ya tazu min katafi shatin masallama ma'aiki ya yanke wato kafaɗar dabba ta gaba. Fadu'iya ila salati, sai Bilal ya kira shi ya ce masa lokacin sallah yayi. Fa alqa sikin, sannan sai ya yasar da wannan wukan a sikin, ya yasar da shi. Fa sallah, yayi sallah, bai sake alwala ba. Kaga yake nuna mana, ya nuna maka sai ya yanke shi da wuka. To ka gani, to wannan kenan. Wasu suka ce a'a, ai ya kama ne yana ƙoƙarin yanka ya mummotsa ne. Ina fata na fatiya ana ganewa ko. To haka amma maganar da yafi inganci, ya riga ya yanka, wata ba ya har ya sa a bakinsa. To haka wannan shine ke yake nuna mana da suna da yalwatattun kalmomi. Yanzu zaka ce a nan kam zaka ce yahtazzu, ya riga ya yanke, ya yanka abun nan kafaɗan dabba, ya fara ci, fadiya sai ya kira shi zuwa ga sallah kawai, sai ya wurgar da wannan wukar, sai je sallah, bai sake alwala ba. Kaga a taƙaice wannan ba za ka sake alwala ba, sannan ba za ka iya kurkuren bakinka. Babu man madmada min as-sawiqi wa lam yatawadda. Babu ne wanda yake wanda ya kurkuri bakinsa daga asalin soyayyen wannan garin da muke magana a kansa, sannan bai sake alwala ba. حدثنا عبد الله بن يوسف، عبد الله بن يوسف ya bani labari, kala ce أخبرنا مالك، Malik ya bani labari. Don shi Abdullahi ibn Yusuf in kuka duba ba a raba shi da Malik, don kawunsa ne, kawun Malik Abdullahi ibn Yusuf kawunsa ne. Duk inda ka gani da wuya ka gani baka ga Abdullahi ibn Yusuf baka ga Malik ba, saboda kawunsa ne. A wajen sa din yayi karatu. To shi yasa kullum yana magana ga ya ce da Abdullahi ibn Yusuf zai ce maka akhbarani ko kuma an Malik. An Yahya ibn Sa'id an Bushayr ibn Yasar maula Bani Harisata anna Suwaida ibn Nu'man akhbarahu, ya bashi labari annahu cewa shi kharaja, ya fito ma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ama Khaybara, ya fito sallama a lokacin wato shekaran Khaybar, shekaran da aka yi wato fada a garin Khaybar. Don Khaybar nan sunan wani mutum, mutanen Amalikawa ne fa, sunan mutum ne. Wato da ya zo kaman anguwa mai rawani, ba sunan mutum ba ne, aka ce mai rawani, Allah ya ji kansa da rahama, ya rasu ko. To haka wani lokaci aka ga wani guri wani sunan mutum ne. To Khaybar nan sunan mutum ne. Mutane daga tun lokacin Amalikawa da suka rusa Kaaba, to sun zauna a can. Khaybar shi ya fara kafa wannan gari. Don za mu je garin Khaybar, shi kenan sai sunan ya zauna. Ama Khaybara, shekara da aka yi wannan ta yaƙin Khaybara, hatta idza kanu bi Saba, sai da suka kasance a garin da ake kiransa wato Asaba. Wahiya wannan gari kuma adna Khaybar, yana nan kusa da Khaybar. Fa sallal asr, fa sallal asr, summa da'a, sannan ya kira bil azwadi, a kawo duk wani guzuri saboda su ci. Falam yu'ta, ba abun da aka zo da shi illa bis saliqi, sai da wannan soyayyen garin da shi kawai aka zo, babu komai. Fa amara bi sallama, yayi umarni a kawo, fa thurriya, sai aka yi burabusko da shi. Thurriya, burabusko ne. Da Fulanci muna kiransa gusumari. Muna ji gusumari ne? Eh? To shine haka muke da Fulanci, gusumari muke kiran shi. Don karatu na ce mana Hausa ina juya shi, amma duk gaba da Fulanci na yi su. Hausa dai ƙoƙari ne kawai ne muke lokacin karatu. Amma da wani zai sa Bukhari da Fulanci haka na fi so. Don karatu ni ma zai fita da nake buƙata. Don fa thurriya, sai aka yi burabusko da shi. Fa akala Rasulullah sallama, ya ce wa akalna, sai muka ci. Summa qama, sannan ya tashi, summa qama, sannan ya miƙe, ila maghrib, zuwa ga sallar magariba. Ba sai ya kurkuri baki, ba wata sai muka kurkuri baki mu, sannan sai muka yi sallah, ba mu sake alwala ba. Kaga yake nuna mana idan ka ci abinci babu laifi, ka kurkuri baki sai ka je ka yi sallah. Babu hal mamidu min al-labani, shin ana iya yin kurkuren baki saboda na
Akwai sauran hadisi.
Ko hadisi ɗaya.
Ni anan ba a kawo min shi ba. Akwai tabbas. Hadasana Asbagu ko? Haka na gani yawa. حدثنا أسبغ قال أخبرنا ابن وهب قال أخبرني عمرو عن بكير عن كريب عن ميمونة أن النبي صلى الله عليه وسلم، daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, أكل عندها كتفا sallama, wato ya ci kafaɗan dabba, ثم صلى, sannan ya alwala, sannan ثم صلى, sannan ya sallah, bai sake alwala ba. To wannan kenan, kaga duk yana ƙara ƙarfafa mana ne babu laifi haka. Sai babun hal yumadmidu min al-labani, shin ana iya kurkuran baki don wato an sha nono? Wasu kuma suka ce hal tabbatarwa ne, don abin da zai nuna maka wani lokaci ba Buhari don abin bai tabbata sosai a wajensa ba, ko ya kawo abu da sigatul tamridi, kamar yadda ya kawo babin imani, hadisi ne cikakke wajen Sunan Abi Dawud da saura, amma sai ya ce man nakaha lillahi bana da lillahi. Haka Buhari ya kawo, bai kawo hadisin gaba ɗaya ba. Ya ce wanda ya bada don Allah, ya aurar don Allah, imaninsa ya cika, saboda sanadin bai yarda da sanadin ba. Amma idan ka je wajen Abu Dawud za ka samu hadisin cikakke ne, hadisin cikakke ne. Don haka a nan kuma da ya kawo da hal, shin kaga tambaya ne, amma a nan hadisin na gaba zai nuna maka sannan Annabi sallama ya yi. Kaga tunda Annabi ya yi ko nan kuma kaga ba zai nuna, ba zai kawo magana da hal ba, tabbatarwa ne. Ana kurkuran baki saboda idan mutum ya sha nono. حدثنا يحيى بن بكير وقتيبة بن سعيد قال suka ce حدثنا الليث عن عقيل عن ابن شهاب عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة بن مسعود عن ابن عباس أن رسول الله صلى الله عليه وسلم شرب لبنا، sallama lallai ya sha nono, فمضمض, sannan kuma ya kurkuri bakinsa. وقال, sai ya ce إن له دسما, lallai nono yana da dakashi, دسما. تابعه يونس وصالح بن كيسان عن الزهري, su ma sun bi wannan ruwaya. A daga mutum ya sha nono babu laifi mutum ya kurkuri bakinsa, babu laifi, ko irin fura haka. Babu wudu'i minan nawmi, babi da ke magana akan alwala minan nawmi, idan mutum ya tashi daga bacci. Ko kuma idan mutum ya yi bacci ya yi alwala sai ya yi bacci, ko kuma ya yi gingiri, ya zai yi? Wa man lam yara minan na'sati wan na'satayn, akwai wanda ba su gani ba ko kuma ba su tabbatar ba, idan mutum ya yi gingiri ɗan ɗaya ko biyu haka, kai ka tashi, kai ka tashi. A yi hakati, ko kuma mutum ya yi gingiri har yana buga kansa, shine hafkati da Larabci. Shi ɗin ya fi ƙarfin gingiri ɗin sosai wudu'an. Wasu suka ce to wannan ba sai ka yi alwala ba. Khafkati shine gingiri mai ɗan nauyi kan. Na asali kuma shine asalin gingiri. To ya za a yi alwala? Wasu suna gani ba sai an yi alwala ba, saboda hadisai da suka tabbata da yawa, shi yasa. حدثنا عبد الله بن يوسف قال يتي أخبرنا مالك عن هشام عن أبيه عن عائشة, daga Aisha matar Annabi sallallahu alaihi wasallam, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, sallallahu yake cewa إذا نعس أحدكم, idan ɗayan ku yana gengedi, وهو يصلي, alhali kuma yana sallah, فليرقد, ya bar wannan sallan ya zo ya yi baccin sa. Ma'ana shi in za ka yi sallah kana gengedi, to haka ya kamata ka yi, sai ka bar abun naka sai ka yi. حدثنا أبو معمر قال حدثنا عبد الوارث قال حدثنا أيوب عن أبي قلابة عن أنس عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا نعس أحدكم, idan ɗayan ku yana gengedi, في الصلاة, a sallah, فلينم, ya takaita sallah, ba yayi bacci ba kuma. Shine ne na gaya mana karatun Bukhari yadda yake, فلينم, ai zaka ce yayi bacci ko? To, حتى يعلم ما يقرأ, har sai ya san abin da zai karanta. To ya zai kuma yayi bacci ya san abin da zai karanta? Eh? To don haka فلينم. A ruwaya na Asili da Ibn Asakir, don ruwa Bukhari yana da ruwaya daban-daban 25. Bukhari nan yanzu sharha na Fathul Bari, ba irin Bukhari da muke da shi a nan ba, da shi aka yi sharha ba. Akwai ruwayan Asili, akwai ruwayan Harawi, akwai ruwayan Ibn Asakir, duka duka fa a wannan din kawai. To shi yasa ba za ka gabata wani za ka ga a Bukhari ne ga za ka wani za a kawo ha'u. Shi ne aka ce alha'u lil Harawi, asalil Asili. Sa kuma lokaci yana zuwa su hadisi ya inganta ne, amma inda Bukhari yana ruwa na ruwayan Asili ne. Akwai irin na Ibn Asakir shi ma akwai. To don haka kowa da yadda ya ruwaito. Yanzu shi Bukhari ga yadda ya ruwaito, Yace idza na'asa ahadukum fi salati, in ɗayan ku yana gingidi a sallah, falyanam, yayi bacci har sai ya san abu da zai karatu. Ko mutum yayi bacci ko ya san abu da zai karatu? Tambayan ku nake.
Daga baya tashi sai Kamar yadda ruwan baya ta kawo cewa bacci sai ya bacci ya bar sai da wasu tsaki.
Eh? To kaga nan kuma daban. In ka kama sallah za ka yi bacci, sai ka yi baccin ka. Kaga kai bacci kam ka tashi, kaga za ka yi karatu ko? Kaga wannan babu laifi. To wannan ba falyanam, in kai sai ka yi bacci hatta ta alama. Yanzu abin da yake rikitar abu ne hatta ya alama din, har sai ya san. Wasu kuma suka ce hatta ya alama, har sai ya farka ya san abin da zai karatu a kansa. Ka gane ko? To amma ruwan da ya fi inganci guda biyu ne. Falata jawwaz, in ka tashi din ka takaita, ka san abin da zaka yi karatu, sai ka je ka yi bacci ka ɗaya, ko kuma a ka je ka yi bacci kawai gaba ɗaya, sai bacci yana sai ka zo ka yi sallar. Ina fata na fahimta ko? Amma ruwayan asili shi ya fi ƙarfi da ya dace da wannan fasara na wannan din. Idan ka karanta fasara na baya, ka je ka yi bacci na ma zai iya ɗauka. In kana za ka yi sallah kana gangani, to falyana, ka je yi bacci. Kaga ya tafi. Shi zama ka jadi sai dole in ka hada zai fita da ake buƙata. Ko idan na ta a duk fi salati ya tsaya daga cikin sallah yana gangani, fa ya tajawwaz, shi ma ya takaita shi. Kaga duka ruwa ya zo, sai ya takaita shi. Ya takaita, ya san abin da zai karatu, ya ji abun nan nasa. Ina fata na fahimta ko? To haka wannan haɗin yayi daidai. Idan ka hada shi da na baya, to ka bar sallan ka je ka yi bacci dare. Ya idan kuma ka za ka hada shi da ruwaya na asili, nan kuma sai ka takaita sallar. Eh, sai ka je ka yi bacci nan ma. In ka takaita sai ka je ka yi bacci, sai ka sa abin da za ka yi karatu a kansa. To ka Allah ya samu dace. To da ce idan na'asa ahadukum fi salati, mutum yana gangadi a cikin sallah, falyana, ko ya je yayi bacci sai gangadin ya tafi ya je yayi sallah, haka ake buƙata. Ko kuma falyatajawwaz, ya takaita wannan sallar ta sai je yayi bacci, yayi shi sai ya takaita sai je yayi bacci hatta ya alama, har sai ya san ma ya kara abu da karanta. Babu wudu'i min gairi hadathi, babu da ke magana akan alwala ba tare da alwalan mutum ya warware ba. Za ka kai alwala ba tare da alwalan ka ya warware ba, kuma za ka kana da dama da alwalan ka din kai salloli ko guda biyar, babu laifi. Kamar irin su Abu Hanifa sun ce alwalan da ya sallan magariba da shi yake sallan asuba shekara 40. Eh, shekara 40 in yi sallan magariba ne, to da wannan alwalan har asuba sai daga shekara 40 yana haka. To ka za ka gane kenan sai ba sa bacci, baya baccin dare kenan. Za ka san ko akwai wanda zai gwada mana nan mu samu ga tarihi. حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا سفيان عن عمرو بن عامر قال سمعت أنسا، ناجي أنس. Sai aka kawo wani hawun ko? To hawun fasaransa kusan guda uku. Akwai hawun na tawilu sanadi ila sanadi, ma'ana zai canja maka wannan sanadi, ma'ana hadisi yana da sanadi guda biyu. Sannan akwai ha'un na ingancin hadith ake nufi. Akwai wannan ana iya kawo da wannan, amma a nan in ya kawo ha a nan, to ana nufin canja isnadi ne. Akwai ha'un kuma idan ya zo ruwa lil hamawi ne, nan ma fa akwai duka. To ina so ka gane ne kowa da yadda ake ramzinsa. Yanzu kaman a Jami'u Sagir na Imam Suyuti, yadda ya rubuta littafin din, ya ce maka yake cewa almimu lil muslimu yushiru wa qad yusharu Bukhari bil kha'i wa hal Ibn Majah, har ya kawo, har ya gama su gaba ɗaya yadda ya kawo kenan, kowanne da yadda yake buga ta. Yanzu in a can ne a Jami'u Sagir ne ka zo ka samu haka, to ba canza sanadi ake nufi ba. Idan ka samu ta'un a can, ba kitabu ake nufi ba, a ta Tirmidhi ne. Idan ka samu mimun haka kawai ya bari a ƙarshen, Muslim yake nufi. In ka samu ha'un a can, Bukhari ne yake nufi. Idan ka samu ha'un babba, Baihaqi ne yake nufi. In ka samu mimun da hamza, Ibn Majah ne yake nufi. To kowa da yadda yake bugawa. Amma Bukhari, inda Bukhari ka samu wannan, to canza sanadi ne zuwa sanadi. Ai kamar irin su akhbarana da haddasana da haddasani, wasu sai su kama ka ana. Yanzu kamar ba muna karanta haddasana ba, sai a kawo ana Muhammad, ana Sufyan za a kawo. Haka ake kawo ba saboda takaitawa ne. To in baka karanta wancan ba, sai ka ce to sai ka zo kana cewa ana, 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 a ce to ya je ko ya zo da ana, ana kuma kaga nan kuma daban kenan. Ina fata fahimta ko? Suka ce waqtasaru haddathana bi khaddina, haka sun takaita haddathana da rubutu na.
To idan ka ce sana sani ala ana, shi ma akwai zama suna kawo sana, shi kuma haddasana ne. Ana kawo sani haddasani ne, ana kawo ana, shi kuma akbarana ne. Idan ka kara alif ya zama ana, ya zama akhbarana ne, ya bar maganan haddasana. In ka kawo na kawai nan ko yana nufin haddasana ne. Makamai shiga hadisi ne suna da yawa ba. To don haka haka kenan kowane yadda yake ruwaitowa. A takaice ha wannan ɗin nan canja sanadi din da ka sanar shi Bukhari, to ga sanadi na biyu zai kawo maka banda sanadi na farko. A sanadi na biyu yace kala yace wa haddathana Musaddad ibn Musarhad kala yace haddathana Yahya an Sufyan, kaga duka daga Sufyan din. Kala yace wa haddathani Amr ibn Amir an Anas, duka kuma daga Anas din ne, amma an samu daga Musaddad daga Yahya din shine wanda babu a can. Kala yace kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yatawadda, yana alwala inda kulli salatin, dukkan kowace sallah yana alwala, ko da ta sa bai warware ba. Kuntu sai nace kaifa kuntum tasana, ya kuke aikatawa? Kala yace yujzi'u ahaduna alwudu'a ma lam yuhdith, yana wadatar da ɗayan mu mutum da alwalanta bai warware ba. Ma'ana idan kai ba dole sai ka sake alwalan kowane sallah, yana isar musu. Kaga ya tambaya kenan. A sai kenan kana da dama ka zauna da alwalan ka din kai salloli din gaba ɗaya, sannan ko kana da dama ko da alwalan bai warware ba ka sake alwala, duka wannan babu laifi a kansa. حدثنا خالد بن مخلد قال حدثنا سليمان قال حدثني يحيى بن سعيد قال أخبرني بشير بن يسار قال يتي أخبرني سويد بن نعمان قال خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم عام خيبر. Yace mun fito da mai sallama wato a shekaran yaƙi Khaybar, hatta idza kunna bi Sa'aba, sai da muka iso wato a Sa'aba kusa da Khaybar. Sallallahu alaihi wasallam, sallama mana sallar asar. Falamma salla, yayin da yayi sallah da sai ya kira bil a'imati, aka abun abinci. Falam yuta, ba abun da aka kawo illa bisawiqi, sai da soyayyen gari. Idan ba ku manta can kuma yace bil aswadi ko yanzu ina so mu yi tafiya karatun da fahimta. Dama kuɗin nuna mana akwai ruwayan karatu da lafazi. Kaga lafazi ne ya ja ko a kawo guzuri, to me yake a cikin guzuri? Ai abincin ne. To nan ko yace a kawo abinci, kaga nan ma duka guzuri ne, ba abun da aka kawo sai wannan. Da kuma duka hadisin ɗaya ne, amma kowa da yadda ya rubuto. Ina fata na fahimta. Shi yasa nake bukata duk mai koyon karatun hadisi to mutum ya dinga yana lura da irin wannan. Kar ka ce to ga anan ga can babu, abu ɗaya ne, amma in ta kula ma'anansa kusan ɗaya. An nemo guzuri, guzurin abinci aka yi, nan kuma yace a kawo abinci, nan kuma mun kawo guzuri mu, duka abu ɗaya ne. Yace ba abun da aka kawo sai wannan bisawi. Fa akalla, sai muka ci, wa sharibna, sai muka sha. Kaga akwai bambanci can. Can suka ce fa surriya, sai kai burabusko da shi aka ci. To nan kuma a sai bayan an yi burabuskon, dama asalin sai shi ne ana kwaba shi da ruwa ne dama, ba sai ya zama kan burabusko ba. To haka din. To nan kuma ya nuna an raba abun biyu, an yi tuwo, an yi abun nan da shi, an yi burabusko, sannan kuma an yi shi ruwa ana sha. Duka wannan babu laifi a kansa. Kaga shi yadda ya gani kenan. Watakila wanda ya ruwaito na farkon shi burabuskon kawai idon ya gane masa, ko ba ka bane? Da wannan shi kuma ya ga duka guda biyu an hada. Sun makama Nabi sallallahu alaihi wasallam ila al-masjid, muka ya tashi kaje sallar magariba, faman mada ya kurkuri baki, thumma sallan salla, sannan sai thumma sallana, sannan sai ya man sallar magariba, wala mai tawadda, bai sake alwala ba. Wannan kenan duka dai ya zai nuna mana babu laifi inda aka ce abinci a kurkure baki kawai. Babu min al-kaba'ir, babu yana daga cikin manyan manyan laifuffuka Allah ya satira min baulihi, ga wanda bai kuya ba sanda yake bawali. Kowa zai iya cire wannan sai fitsari inda ake ganin sa. Da aka ce maka kaba'ir shine irin zunubin wanda da wuya Allah ya yafe shi, sai dai don Allah ya mutu da rahamarsa, shine kaba'ir, wanda shi yana nema ne kai sai kai ka nemi gafaran Allah. Yana daga cikin wannan kaba'ir manya manyan din, wato Allah ya satiru min bauli, ga wanda bai kuya ba sanda yake fitsari, zai cire jelarsa duk inda ya ga guri kawai ya zauna, kwana ganin sa babu ne. To wannan laifi ne. حدثنا عثمان قال حدثنا جرير عن منصور عن مجاهد عن ابن عباس قال مر النبي صلى الله عليه وسلم، أن سلم ya wuce bi haidin, wato da wani shinge, min hidani ba daga cikin shinguna na garin Madina au Makka ko kuma Makka. Da zaka yanzu wani ya zo nan yace yana fitsari ga ba wani abu kirki ba.
Ai wannan kan babu laifi, ko ba ka ba ne? To shine wa ma azabani fi kabir, su a ganin su ba a musu azaba akan babban laifi. To a sai kuma wannan din babban laifi ne. To sun makala, sannan ya ce bala, ba haka al'amari yake ba, ko ba bala, haka al'amari yake. Kana ahaduhuma, lalle ɗayansu ya kasance la yastatru li bawlihi, baya buya daga bawalinsa. Wa kana al-akhar, ɗaya shi kuma yamshi bin namima, shi kuma yana yawo ne da gulma. Aikin su guda biyu kenan. Wanda baya abun nan fitsari, wannan kuma yana yawo da gulma, hada fada, ya ji maganan kaikayawa ne, ya ji maganan kaikayawa ne, shi kuma bai da wani aiki sai iri wannan. To haka ne. To duka duka wannan abubuwan duka guda biyu laifi. Akwai wata ruwa ma da yake zuwa masala ke cewa nazihu min al-bawl fa inna amatu azab al-qabri min. Masala ke ku diga kuna tsarkakewa sosai game da bawali, saboda mafi yawa azaban kabari daga bawali ne. Ko ruwayan din daban-daban daban-daban. To don haka wannan shi ya kamata mutum ya lura. Summa da asa masala ya kira bi jaridatin, a kawo masa kaba. A wata ruwaya an yama ruwaya na Muslim kenan. Fa kasa sallama sai ya tsaga ta biyu, ka tsaga tsago guda biyu, fa wada, sai masallama ya zo ya aje ala kulli kabri, akan kowace kabari minhu daga ciki, kisratan, abunda tsago ɗaya. Kila lau sai ka ce masa ya Rasulullah, lima fa'alta, saboda me ka aikata? Kala ya ce la'allahu, wataƙila an yukhaffifa anhuma, za a yaye musu azaba muddin bai bushe ba. Wasu kan suke da Allah tabbas haƙiƙa an yukhaffafa anhuma, za a yaye musu azaba muddin wannan bai bushe ba, amma in ya bushe to za su koma zuwa ga wannan azabar tasu. Auko kuma suka ce har sai abu din ya bushe duka. Ina fata na fahimta ko? Dai kenan. To game da wa ma yu'azzabani, kaga na mana yadda ma yake. To kana dama kuma ka ce wa ma yu'azzabani fi kabir din, ba a musu azaba akan babban laifi. Ina fata na fahimta. To don haka duk yadda ka ɗauka fasara ɗin zai iya fita. Babu ma ja fi ghasli bawli, babu abin da ya zo wajen wanke bawali. Kala Nabi sallallahu alaihi wasallama li sahibi kabari, annabi sallama yayi magana ga ma'abotan kaburburan nan guda biyu. Kana shi ya kasance la yastami bawli, bai buya in yana bawali. Walam yazkur siwa bawlin nas, masala bai faɗi ko ba sai dai bawalin mutane ne kawai, duk mutane ne ake magana a kansu. Ma'ana bai faɗi ko bawalin dabba ba, na mutane ne yake magana. Ma'ana mutum baya buya ga idon jama'a. Ko yana kai zai zauna ya fitsarinsa. حدثنا يعقوب بن إبراهيم قال حدثنا إسماعيل ابن إبراهيم قال حدثني روح بن قاسم قال حدثني عطاء ابن أبي ميمونة عن أنس بن مالك قال كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا تبرز لحاجته وسلم idan ya fito li hajati saboda biyan bukatansa, ataitu, ina zo masa bima'in da ruwa, fa yaghsilu fihi, sai wato ya wanke a ciki saboda biya bukatansa. Asalin tabarraza fita bayan gari. A tabarru shine fita bayan gari. Sai fita bayan gari ya je ya biya bukatansa. Babun wanda babu tarjama a kansa. Tsakanin biyu ɗaya, idan ya kawo ce maka babun ba tare da wani tarjama ba, bai samu abin da zai kawo a gurin ba, ko kuwa babin yana munasaba da abun da aka wuce. Hanyoyi guda biyu yake kawo irin wannan. To shi zai ce maka babun, sai ce maka حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا محمد بن حازم قال حدثنا الأعمش عن مجاهد عن طاووس عن ابن عباس قال. Kaga da Mujahid da Tawus dama su ne ɗalibai Ibn Abbas sanannu, musamman ma Mujahid ibn Jabr. An ce kusan sau 36 yana mai da fasaran Qur'ani a gabansa, shi Mujahid ibn Jabr. Baƙin mutum ne fa. Baƙin mutum ne, ba farin mutum ba ne. Don bayan sahabbai, kaman ce ba san wanda suka yi wa hadisi hidima kaman baƙaƙen fata ba. Idan ka duba littafin nan, Muqaddima na Ibn Salah, ka duba littafin na hadisi ne. Idan ka duba ƙarshe, za ka ga yadda aka kawo irin mutanen sosai. Bukhari ma ba baƙin, ba farin, ba balarabe ba ne, baƙin mutum ne. Bukhari da muke karanta littafin sa, Muslim din ma haka yake. Ina fata na fahimta. To da haka baka ga muna da wani daraja ta musamman ba. Allah ya sa mu dace. Kala ya ce, marra Nabi sallallahu alaihi wasallama bi qabr, sallama ya wuce kaburbura guda biyu. Fa kala ya ce, Kaga kenan babun fasaransa ne a baya bila tarjuma ko. Inna ma cewa annan mutanen la yu'adzabani, ana musu azaba, wa ma yu'adzabani fi kabir, amma ba musu azaba akan babban abu, amma kuma sai aka ƙirga baya daga cikin kaba'ir yadda Buhari ya kawo. Sai ce amma ahaduhuma, amma ɗayansu, fakana ya kasance la yastatir min al-bawli, in yana fulani bai buya. Wa mal akhar shi fakana yamshi bin namima, yana yawo da gulma ne da hada fada anguwa. Summa akhadha masala, ya ɗauki jaridatan rarbatan, danyen kaba, fa shaqqaha, sai ya tsaga ta nisfaini, kashi biyu, fagara da sai ya dasa kowane kabari da ɗaya. Yanzu a ya ce kisrata ne yayi ko yayi yaga ta biyu nan ko fa shaqqa, wannan shine asalin tsagawa kenan. To kaga duka kusan ɗaya da shaqqa da kisra kusan duka abu ɗaya ne, amma wannan shi yafi fita. Fagarada, sannan sai ya dasa a can kuwa ya ce fa wada'a, kaga a can ajewa yayi, yanzu kuma fagarada nan kuma sai ya dasa fi kulli kabri, kuma ci kabari sai ya dasa da ɗaya, ta kuma duk abu ɗaya ne. To da wada'a ya ajiye da ya dasa duka kusa abu ɗaya ma ko bambanci kaɗan. Kala suka ce ya Rasulullah, lima fa'alta da saboda me kai ka haka? Kala ya ce la'allahu haqiqa yukhaffafu anhu, ma za a yaye musu malam yayi basa muddi wannan abun bai bushe ba, ko kuma sai abun din ya bushe yadda wasu suka fasara. Qala ibn Musanna ya ce wa haddathana Waqi'un, Waqi'u ya ba mu labari, shi ko Waqi'u shi ne da almajirin Abu Hurairah sananne. Kala ya ce haddathana al-Amash kala ya ce samitu, na ji Mujahidan mislahu, kwatan ƙwace wannan din. Yanzu a babin ruwaya na hadisi akwai mislahu wa nahwahu. Idan ce maka hadisi mislahu, ba bambanci da abun da ka karanta. Idan ka ji a ce maka nahwahu, iri wannan, amma akwai bambancin lafazi ko wani abu. To shi babin musamman aka kawo ba don ka gane me ake nufi da mislahu, me ake nufi da nahwahu. Don ka abu ɗaya ne, mislahu kwatan kwatan sa, nahwu kwatan kwatan sa, akwai bambancin su kaɗan. Babu tarkin Nabi sallallahu alaihi wasallam wan nasu al-arabiyya hatta faraga min bawli fil masjid. Babu da ke magana sallama ya bari da mutanensa da sahabbansa, ya bar wani mutumin kauye, wani balarabe, ya fara fitsari a masallacinsa sai da ya gama a masallacinsa. Wato an ce wani bakon balarabe ne ya kai ya zo ya shiga masallaci, kawai sai ya kama fitsari. A wata ruwaya fi ɗaifatil masjidi, a wani gefen masallaci. Wasu kake a cikin masallacin da amma gefe yayi, duka da yayi kam. Da ya zo kawai sai ya cire jelarsa ya kama fitsari. A wata ruwaya fajazarahum nasu, mutane suka tsawata masa. Duka ya zo daban-daban. حدثنا موسى بن إسماعيل التبوذكي قال حدثنا حماد قال أخبرنا إسحاق عن أنس بن مالك أن النبي صلى الله عليه وسلم رأى أعرابيا لما ya ga wani mutumin kawai na Larabawa ya bulu yana fitsari fi wata cikin masallaci. Faƙala san sadaka ce da uku bar shi. A wata ruwaya kamar yadda muka faɗa, fajazarahum nas, mai suka tsawata masa. Hatta idza faraga, sai masallama sai wadan sai da ya gama da ado ya kira a kawo ruwa. Sabbahu alai, sai ya zuba ruwa akai, ya zuba ruwa akan wannan fitsari. A wata ruwaya ma ya ce hariku alaihi zanubin min ma'in, kawo wasaki na ruwa ku zo ku zuba a kansa. To don haka shi ruwayan ya zo daban-daban shi ne ma. Babu sabbin ma'i alal bawli fil masjid, babin zuba ruwa alal bawli akan bawali cikin masallaci. حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال أخبرني عبيد الله بن عبد الله بن عتبة بن مسعود أن أبا هريرة قال يجي قام أعرابي wani balarabe ya tashi fabala fil masjid, ya fita cikin masallaci. Fatanawalahu nasu, mutane kawai ko ya tashi yana sa'in sa da shi. Fatanawala, asali nawala in ka gane kaga miƙa abu ne ko? To nan kuma fa sa'in sa ne. Sa'in sa ake nufi a nan. Sai suna sa'in sa da shi. Haya haya hayaniya kenan. Faqala wa sallallahu alaihi wasallam yake cewa da uku bar shi. Kaga nan kenan ana sa'in sa din kenan. Wa hariqu ala bawli sajlan min ma'in. Masalan ce ku zuba ala bawli akan bawalin sa sajlan wasaki min ma'in na ruwa. Sajlu shi ma guga ne wanda ake yin sa da wannan abu. Da mutanen mu na daji Fulani nan suna yi ƙwarya ko sai a sa masa igiya, to shine sajlu. Idan ka ce zanuban, shi kuma Guga ne wanda ake yin sa da fata ko da danko, to shine kenan. Aw daluban, ko kuma guga min mai ruwa, da wasaki da guga kusan duk kusan su abu da abu dibar ruwa ne. Sai masa fa inna ma bu'istum muyassirina, lalle ku an aiko ku masu sawagewa ne, ku daina mai fada. Wala tub'asu, ba aiko ku ba mu'assirina, wato ku masu tsananta Musa mutane ne. Wala tunaffiru, ku da kuna mutane farin ciki, kar ku kori mutane. Ya ce wasiru wala tu'assiru, sai sannan ko kada ku tsananta wa mutane. Akwai wata ruwaya mai ce Allah ka gafarta mai ni da kai, ni da annabi. Matsalar ce masa babu, ai ramar Allah tana da faɗi, saboda annabi ya hana ya ji daɗi kenan. Don haka shi ke nuna mana idan kaga mutum yayi wani abu ba daidai ba, kar ka tashi ci a kansa, ka masa nasiha. Idan ya kama ku biyu ne, ka masa nasiha na infiradiya. Idan na cikin jama'a ne abun ya faru kuma, sai kai kamar sai a cikin jama'a. Amma da son samu abu na nasiha ne, ka same shi shi gefe sai ka masa, in ba na cikin jama'a ba. Amma kar ka ɗauko abun da aka yi ku biyu ka zo ka baza a cikin jama'a. Ina ba na fahimta. Don wani lokaci Allah yana son rufa bawa asiri. In ka rufa masa kamar Allah zai rufa maka asiri. Amma idan mutum sai ka tona mutum asiri, ruwa ya ta ga ko kai kada ɗaki ka sai an tona maka asiri. Akwai wani ya zo ya taba zuwa wajen Umar, ya zo ya ce ya yi zina. Wa ya ganka? Ya ce babu. Ya ce to ka je ka duba. Ka je ka duba, kar kowa ya sani, ka je ka duba. Ina fata na fahimta. To ka gani, to kaga wannan ya yi mai, kaga ya rufa masa asiri. To haka ake buƙata. Amma wanda ga ya ga abu shikenan, sai ka zo wucewa sai fara nuna ga wannan shege. To ka gani, to kaga irin wannan yadda kai ma sai amma. To haka Allah ya sa a dace. حدثنا عبدان قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا يحيى بن سعيد قال سمعت أنس بن مالك عن النبي بهذا, da wannan, ma'ana da wannan ruwan shi ma kai ji shi. Sai babun yahriqul ma'a alal bawli, ana iya zuba fitsari akan ruwa. حدثنا خالد قال حدثنا سليمان عن يحيى بن سعيد قال سمعت أنس بن مالك قال جاء أعرابي فبال في طائفة المسجد. Kaga duka ruwayoyin gaba ɗaya kaf ya kawo su. Kaga hadisi ɗaya ne fa, amma ku duba yadda ake jujjuya shi. Saboda abu ya kara koro. Ya ce ya zo ya yi fitsari a cikin masallaci, amma a gefen masallaci. Fa jazar, sai mutane suka yi ta tsawatar masa. To kaga yanzu idan ka hada fatanawala nasu da fajazara nasu, yanzu jazara shi zai fasara maka fata tanawala ɗin. Ai miƙa magana ne ko ba miƙawa ba ne? Ni na yi, kai ka yi, kaga miƙawa ne kenan ko? To a duk sai ka ce kawai an yi sa'insa. Ina fata na fahimta ko? An yi sa'insa za ka ce. Amma ka ce ana miƙo shi, to tana za a miƙo shi? Kaga fatar ba zai fita ba. To da ka irin wa'annan idan baka samu hadisin da ya fasarta shi ba, to sai ka koma a asali miƙawa ne, to sai ka fasarta shi akan usul nasa ne. Mutane sai suka tsawata masa. Fanahahu na sallama, ya hana su. Falamma qada bawlahu, sanda ya gama fitsarinsa. Amma wasu akwai typing error, ana ta falamma qasa bawlahu, akwai inda ake sakawa haka. To wannan error typing ne. Wasu suka ce falamma qasa, a sanda yayi nisa da bawalinsa, amma abu dai falamma qada din shi yafi bawlahu, bawalinsa. Amara da ansar, sai umurni bi danubin, wato da guga ko wasaki, min ma'in, a cike da ruwa, faurik alai, sai aka zuba ruwa a kai. Wannan bai na nuna mana idan ruwa ya fi najasa yawa babu laifi. Misali yanzu in ka zo fitsari ne, sai ɗigon bawali ɗaya ya ɗiga akan gwangwami, ya za ka yi? Kaga da yawan mu za su bar shi, ba za a amfani da shi ba. Amma abin da za a ake dubawa, wannan ruwan ya fi ƙarfin fitsari, ba za a ji abun ba. Ba abun da zai hana alwala da wannan ruwan. Shi yasa da aka je za ka je fitsari, wai ka aje gwangwami a can, ka je can. Wai shedan zai iya ɗaukowa ya sa a ciki. Shedan ya ga damar da gaba ne sai ya sa cikin randan. To wannan kan magana ne. Ka aje inda za ka abun nan. To don haka wannan shine. A taƙaice dai ruwa ya zo, in dai ruwa ya zama to kulla ɗaya ne, zubo biyu ne, bai ɗaukar najasa. In dai ɗigon fitsari ɗaya ne ɗiga ruwa, ruwan kuma gungumi ɗaya, wallahi kar ma ka ji shakka, kai alwala da shi, alwalanka ta inganta. Babu bawli sibyan, babi da ke magana akan bawalin yara, yara ƙanana ko yaro ƙarami. حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة أم المؤمنين أنها قالت, lallai ta tace, Utiya Rasulullah sallama bi sabi an sallama da yaro ƙarami, aka zo masa da yaro ƙarami. Fa bala ala thawbi, yaron sai fitsari bawali akan tufafinsa. Fada sai gida bi ma'in, aka kawo masa da ruwa. Fa atba'ahu iyyahu, sai bi da ruwa kawai. Ma'ana idan fitsarin yaro ƙarami ne ana bi da ruwa, amma fitsarin yarinya ne sai an wanke in yarinya karama ce. حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن ابن شهاب. Yanzu ka kun gane Ibn Yusuf da Malik ko ba kuna gani ba? Kawun sa ya daɗe kuma ya karatu a wajensa. To an ce ya kusa shekara kusan 14 yana manne da shi. حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن ابن شهاب عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة بن مسعود عن أم قيس بنت ميسن أن cewa ita atat bi ibn laha sagirin, ta zo da ɗanta ƙarami, lam yakul da bai fara cin abinci ba. Hadisin da shi ma zai kara fito mana na sama. Bai fara cin abinci ba, ya zo da shi ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Fa da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sai ya zauna da wannan yaron fi hijiri, a cinyansa. Fa bala, sai yaron yayi bawali, yayi fitsari ala thawbi, akan tufafinsa. Fa da ai gida bi ma'in, da ruwa. Fa na dawo, sai ya fashi bai wanke shi ba. Ma'ana da yaro bai fara cin abinci ba. Amma in yaro ya fara cin abinci to shi ma dole sai an wanke. Ina so ku fahimta haka. In ya fara cin abinci to fitsarin shi ma zai riga. Amma in yarinya karama ce ita, ko da bai fara cin abinci ba ana wankewa. Amma suka ce a ita ma sai ta fara cin abinci ba. Amma abin da ya fi ƙarfi dai ba sai ta fara cin abinci ba. Babun bauli ka'iman wa ka'idan, babin da ke magana akan yin fitsari ka'idan, a tsaye ko kuma a zaune. Nan ba akwai yadda wasu suke magana akan yanayin al'adar mutane. Babu da kai fitsarin ka a tsaye, amma a al'adar Hausa akwai matsala. Lokaci yayi? Saura minti 5. To, yin fitsari a tsaye ko kuma a zaune. حدثنا آدم بن أبي إياس قال حدثنا شعبة بن حجاج عن الأعمش عن أبي وائل عن حذيفة بن يمان قال أتى النبي صلى الله عليه وسلم سبات قوم sallama ya je wato wajen kwazazzabin mutane ko kuma wajen bola ko kuma daktar na mutane. Fa bala, sai yayi bawali ka'iman, a tsaye. Ba nan ne wasu suke ta rigima. Akwai wani abun da mutane ya kamata a gane. In dai wannan abu ya fito a bakin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ko sahabbai suka ce maka sun gani yadda yayi, duk yadda kake baka kai sahabban nan ba son Annabi ba, ko ka kai? Duk yadda kake so annabin nan, wallahi duk da kariyanka baka kai ka a abun nan ba. Irin abun da sahabban nan suka yi, idan abu kai an kace maka za ka yi na wala ba za ka yi shi ba. Ka duba irin kariya, ka duba musamman irin su Abu Qatada nan. Kibi a gefe ya zo haka ta shiga idonsa. Amma duka kai roki Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce gashi a nan ya Rasulullah. Annabi ce tun kana so ka bar idon ka tafi aljanna ko kai roki Allah ya dawo? Yace to ina son duka guda biyu. Annabi yana taba idon, idon kaman kibi bai shiga cikin idon ba. Ina fata ana fahimta. Yanzu a nan har kawai aka yi, har aka yi matsalan boko aka riga ana aske gemu. Ah, ko gariya ne? Eh? Ko ba yi ba? Har kawai aka yi fa. Kai ga an yi haka za a barka ba za a jarrabe ka ba. Ana askewa ana sauke wando saboda kada ce su yan Boko Haram. Ina fata na fahimta. Ai malam mai gaskiya guda ne kawai ai. To sabi na gaya maka, inda lokacin sabi ina ga da ana kada sai sun ga da.
Ruwa ya ce fajitu, sai na zo masa. Kai ya samu aka rubuta, kai ma haka za ka karanta shi sai ka wuce. Amma cewa bai yi ba ko cewa ƙarya, idan ka duba sanadin hadisi din zaka fara duba. Huzaifa ibn Yamanin nan sahibu sirri manzon Allah ne. Shi manzon Allah ya masa munafikai 36 a garin Madina ya mutu ne. Sannan kuma shi ya faɗi mana suna tare, shi ya faɗi wannan magana. Kaga har wanda manzo Allah zai kira shi shine ya gaya masa magana, shine zai masa ƙarya. Ina fata na fahimta. To in abun bai suka ce abun nan ba, wasu suka ce to wannan yana nuna maka hadisin ya zo akan ƙa'ida, idan ka je gurin da akwai najasa ne, akan ka zauna ka ɓata kayanka, to gara ka tsaya ya fi maka akan ka zauna. Idan gwaggun da ka je na zama ne nan kuma sai ka zauna. Allah ya samu dace. Babu bawli inda sahibihi wa tasatturi bil haid. Babin yin bawali inda sahibihi, wato wajen abokinsa, sannan da yin sutura da shinge, ka samu abin da zai kare ka. To ba damuwa, bari mu tsaya a wannan babin, su sati mai zuwa sai mu tashi a kansa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.